Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan cigaba da bidiyon mu na biyu akan course ɗin Adsterra. So kamar yacce kuka gani a bidiyon mu na baya ko a class mu na baya, mun yi bayani a game da shi kanshi wannan course ɗin. So sannan abubuwan da wannan course ɗin ya ƙunsa shi ne, za mu yi bayani akan mene ne Adsterra, sai kuma bambancin da Adsterra da kuma Google AdSense, sai za mu ga abin da ake buƙata kafin ka shiga tsarin Adsterra domin su fara biyan ka. Sannan za mu ga yadda ake saita Adsterra a cikin website, duka za mu gani tun daga farko har ƙarshe, sai kuma ire-iren tallacen da Adsterra yake da shi wanda mutum zai iya amfani da shi a cikin website ɗinsa. Sai kuma za mu ga yadda wanda ba su ma da website, shi kanshi ba dole sai kana da website ba, za ka iya samun kuɗi da Adsterra, kamar za ka yi masu aiki shi ma za ka samu kuɗi. So ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu fara a kai. So bayani akan Adsterra. Adsterra dai yana ɗaya daga cikin advertising network, wato kamfanunnuwan da suke tallata kasuwanci. Misali za su tallata kasuwancin wasu manyan kamfanunnuwan kenan, so ta hanyar saka maka talla a cikin website ɗinka kuma suna biyan ka. So zan maku cikakken bayani, za ku gani a ciki. Sannan Adsterra suna karɓan talla daga manyan kamfanunnuwa a duniya, sai su saka tallan a cikin website ɗin mutane, ta yacce duk lokacin da ka samu maziyarta a cikin website ɗinka suka danna link ɗinka, kai kuma za ka samu kuɗi. So abin da nake nufi a nan shi ne, Adsterra su aikinsu shi ne za su duba wanda suke da website. Yanzu misali bari mu je mu duba, in muka shiga website da muka sani, duk wani website da ka sani za ka ga kana iya shiga ka ga talla a cikin website. So wannan tallullukan da kake gani akwai abu biyu ne, ko Google AdSense ko Adsterra. So su Adsterra abin da suke yi shi ne za su duba manyan kamfanunnuwa wanda suke ba su talla, to sai su karɓi tallan. Idan suka karɓi tallan, za su zo su kuma sai su duba mutane su waye suke da website suke da shi. So idan kana da website, kai kuma kawai abin da za ka yi shi za ka yi register da su ne. Idan ka yi register da su, za su saka maka talla a cikin website ɗinka. Idan mutane suka riƙa shiga website ɗinka suka danna wannan talla, kai kuma za su riƙa biyan ka. So misali kamar yacce muke, wannan shi ne website ɗina kamar na Lamu Sadiq. So in kuka duba za ku ga babu talla ko ɗaya, duk posting ɗin da nake yi a cikin website ɗina ba ni da talla a ciki. So ban yi applying Adsterra ba kuma ban sa Google AdSense ba. So amma in kuka duba wannan site ɗin misali da tun daga farko, kun ga wannan site ɗin ne, in muka shiga ga post nan da sauransu, posting ɗin da yayi. So kun ga wannan tallan ga shi nan, wannan kun ga talla ne. So duk wanda ya zo wannan cikin ya shiga cikin wannan website ɗin, so idan ya zo kun ga wannan abun da kuke gani, "Cancel your Spotify subscription", shi ne tsarin Adsterra. Talla ne aka saka. Kun ga wannan "Feel the power of worship", mene ne, "Play for free" na wannan game ne wanda su Adsterra suka sa masa talla a cikin website ɗin. To duk da na taɓa yanzu misali in na taɓa, so kun ga na riga da na taɓa link ɗin. So taɓawan da na yi, shi kuma mai wannan website ɗin zai samu wani kuɗi wanda duk yawan followers ɗin da kake da shi ko kuma visitors da suke ziyartar shafin ka, suna taɓawa suna taɓawa suna clicking irin wannan misali tallulluka, so kana samun kuɗi. So wannan shi ne tsarin Adsterra. So in kuka taho posting ɗin, kun ga ga wasu nan tallullukan a cikin post ɗin. Wannan shi ne gundarin abin da posting ɗin nashi ya ƙunsa. So amma in muka taho za ku ga duk paragraph akwai talla. Kun ga wannan tallan game ne. So idan misali ita ma na taɓa, za ku ga ta tafi new link haka, new tab. So a haka Adsterra yake. Sun karɓo talla ne su daga kamfanin wannan wayar, sai suka zo suka ce za su suke sawa a cikin website ɗin da mutum ya yi applying. So wannan shi ne takamaimai akan Adsterra, wato a taƙaice dai shi ne kamfani ne da suke saka talla a cikin website ɗin mutane, wanda idan har suka saka tallan su a cikin website ɗinka, mutane suka je suka shiga website ɗinka suka ga tallan suka taɓa, so in dai suka ga tallan, kai kuma kana da wani commission ko kuɗi da Adsterra za su baka. Sannan Adsterra daga lokacin da ka cika ƙa'idan su, so suna maka payment ne, su sa maka kuɗinka in dala suke biya ba tare da wani ɓata lokaci ba, za su sa maka kuɗinka sannan kuma ka cire kuɗinka. So wannan shi ne taƙaitaccen bayani akan Adsterra kenan a taƙaice. So insha Allahu bacin bayani akan Adsterra, za mu ga kuma yacce shi bambancin Adsterra da kuma Google AdSense. So bambancin Adsterra da Google AdSense, insha Allahu bari mu tsaya a wannan. Insha Allahu a bidiyon na gaba za mu ga mene ne bambancin Adsterra ɗin da kuma Google AdSense gabaki ɗaya. Kar ku manta, sunana Sadiq Abdullahi daga nan NIT Digital Services, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Na gode.